Gurasa guda biyu nake ci 500. To yanzu wata a yanzu haka ma akwai mai bi na 500.
Sako ne zuwa ga 'yan Arewa, musamman 'yan bokon su da Muhammad Obale Kiru ya fitar da shi game da sakacin 'yan Arewa da rashin janyowa yankin su abubuwan da za su ci gaba. Kyale damammaki alhalin sun san damammakin za su amfani al'ummar su. Janyo 'yan ƙasashen waje, misali 'yan China, su riƙa cin gajiyar arzikin ƙasar tare da cewa ga matasan su nan dubunnai na yawo ba ayyukan yi. Sai dai abin takaicin ta iya yiwa yanzu ba ma aiki da damar ba, yaɗa saƙon kaɗai 'yan Arewa su taimaka su riƙa sharing suna tura 'yan uwa domin saƙon ya kai inda ya dace abu ne watakila mai matuƙar wahala. Wani fa ba wai bai saurara ba ne, zai saurara har ƙarshe. Kai wani ba ma zai saurara ɗin ba, wanda ya saurara ba zai yaɗa ba, wani kuwa daga taken ma ba ma zai saurari abin da ke ciki ba, tare da cewa yana gani an ce saƙo ne mai muhimmanci ga 'yan Arewa, saboda wannan kishin na yanki babu shi a zukatan da yawa daga cikin al'ummarmu. Ba shakka muna buƙatar irin wannan sakonnin domin ɗauke talauci da zaman banza daga cikinmu. Duk wannan kashe-kashen da muke fama da shi da rashin gaskiya da rashin aminci suna da tushe da alaƙa da rashin aikin yi. Ba zai yiwu 'yan ƙasa su dogara kacokam akan gwamnati ba, suna buƙatar faɗaɗa tunaninsu, su faɗaɗa hanyoyin samun su domin su dogara da kansu, sai zama gwamnati kawai tana rage masa raɗaɗi ne a cikin wasu abubuwa tare da inganta rayuwarsu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da wannan lokaci. Wannan bidiyon yana da matukar muhimmanci a gurina, kuma ina son kuma ku ɗauke shi da muhimmanci, domin ina son na yi amfani da wannan dama na yi kira ga 'yan Arewa, musamman 'yan boko da elites, wanda ake ganin watakila sun fi wasu daga cikin mu sanin rayuwa, kuma sun fi wasu daga cikin mu sanin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Abubuwa suna tasowa na alkhairai kala-kala a ƙasar nan, amma wani abin mamaki sai kaga cewa sai bayan an yi abin an gama sannan sai mu ji labari ko mu karanta a jarida ko mu gani a social media. Muna da tarin mutane 'yan boko, alhamdulillahi, kusan in ce arewacin Najeriya ba abin da za a ce sai dai mu ce alhamdulillah, mu Allah godiya. Wallahi muna da 'yan boko, muna da masu ilimi, muna da mutane da suka riƙe mukamai, muna da mutane da suka zauna a ƙasashen waje yanzu suka dawo gida suka zo suka zauna. Za ka ga mutum yana karanta jarida, yana sauraron labarai, kullum idansa yana kan labarai, ya san komai da yake faruwa a ƙasar nan, amma iliminsa da saninsa baya amfanar da al'umma, domin idan ya karanta ko idan ya sani, abin zai ƙare ne kawai a tattaunawa a cikin majalisa da abokanai. Ni ina da ɗan advantages, ina mu'amala da manya-manyan mutane da kuma manya-manyan organizations. A layin aiki na zan iya haɗuwa da mutane daga ko ina nake so a Najeriya, har ma a wajen Najeriya. Duk sanda na zauna na kalli irin abubuwan da ake tattaunawa, sai na ga cewa ana makure mana wuya mu 'yan Arewa, ana shaƙe mu, kuma ana tauye mana wasu hakkoki, although ba wai laifin masu tauye mana hakkin bane, a'a, laifin mu ne. Lokacin da 3MTT program aka kirkiro shi, ni a fahimta ta ba a yi tsammanin cewa 'yan Arewa za su yi participating kamar yadda suka yi ba, domin mu ba ma a lissafawa da mu idan irin waɗannan abubuwan suka taso. Now, lokacin da muka fara campaign na mutane su yi joining stock investment, mutane da farko cewa ma suke abin scam ne. Amma idan ka tsallaka kudancin Najeriya, me yake faruwa? Already sun riga sun damaimaye harkar, kowa yana yi. So mu sai kaga cewa duk wani abu na ci gaba, mutanenmu ba a gaya mana, ba a shigo mana da shi, even though muna da mutane manya wanda suna da access to information, amma ba za a zo a faɗa ba. Za ka ga mutum sai dai ya hau social media, in an yi rubutu ko an ce wani abu, ta criticizing mutane, ana ce musu su ba expert bane, su daina magana. To kai expert din me kake yi? Wace gudunmawa kake ba wa arewacin Najeriya? Kun zo kun ce wane ba expert bane, wane kar a yi following ɗinsa, wane dan zaman kashe wando ne kawai, ya tafi ya ɗauko AI ya zo ya yi rubutu. Kai wace gudunmawa kake ba wa Arewa a matsayinka na elite na Arewa, a matsayinka na ɗan bokon Arewa? So jihar Lagos ta yi signing wani MOU da 'yan kasuwar Dawanau. Ba na son na ba da detail na abun saboda ban san legal consequences na abun ba, amma dai magana ta domin Allah, Ana zuwa har inda muke, a zo a ringa kwakule mu, ana wato ana kwace mana damammakin mu, alhalin ga mutanenmu. Yanzu ku ɗauki wancan gurin da ake kira wato Kano Free Trade Zone, wanda guri ne da ya ba mu 'yan kasuwa da masu masana'antu damammaki, unlimited access to resources. Amma sai ka je gurin nan, ka je ka tarar wai mutum ya taso daga kudu ya zo Kano, ya zo yana cin gajiyar abin da ya kamata a ce 'yan Kano ne suke cin gajiyarsa. Sai ka ga mutum ya ɗauko kafa daga China ya zo ya yi collaboration da 'yan Najeriya, wai sun buɗe kamfani a gurin suna kera abubuwa. Dan Allah dan Annabi jama'a, ku dan dinga ziyartar guraren nan, ku je ku ga abin da ake yi, ku je ku kira ku ga 'yan Kano guda nawa kuke gani a gurin. So magana ta gaskiya, an ban mu a baya, kuma idan dai wannan shine abin da za mu ci gaba akai, za a ci gaba da barin mu a baya. Ana cewa wai mu 'yan arewa ba ma son canji, 'yan arewa ba sa son ci gaba. Ban yadda ba, ban yadda ba. Na yi experiment lokacin da 3MTT ya zo, aka ce 'yan arewa ba za su yi joining ba. Alhamdulillahi, zan iya cewa ina alfahari da cewa 50 to 70% na 'yan arewa da suka yi participating a 3MTT, saboda ni suka yi participating. Ni na ringa campaign ba dare ba rana a social media, na ishi mutane da magana 3MTT. Kai, har sai da aka yi banning layuka na waya saboda tsabar receiving calls, aka ce wai scam nake yi. Mutanen mu alhamdulillah suka shiga, suka je suka amfana. Although program din, I will call it a failure, saboda ba yanda muka zata haka zai faru ba. Na yi regretting ma tallata shi. But amma dai abin da nake son in tabbatar shine mutanenmu, in dai kai musu bayanin abu, they are ready to accept. Lokacin da na fara tallata cewa a zo a yi joining stock investment, nake cewa muna da manya-manyan 'yan kasuwa a arewacin Najeriya, muna da su BUA, muna da su Dangote. Na ce abin mamaki, majority shareholders na wa'annan kamfanonuwan ba 'yan arewa bane ba, kuma kamfanonuwan nan na 'yan arewa ne. Don me isa mutanenmu ba za su yi joining wa'annan tsari, wannan wato tsarin na stock investment ba, don su ma su amfana da wani abu da 'yan arewa suke? Muka zo muka fara campaign somewhere in July last year. Wallahi tallahi, Allah shaida ne, ni personally kuma ni single handedly na yi training wallahi over 15,000 candidates daga July zuwa yanzu. Kuma a kowane sati na Allah ina samun additional trainees. Akalla nakan yi training mutum 10 zuwa 30 a kowane sati na duniya, kuma ina nan ina counting, kuma I have this on record. Abin da zai burge kai baka mamaki shine a cikin mutanen da suka yi joining wa'annan abubuwan namu na stocks, wallahi tallahi akwai mutanen karkara wanda ba su taɓa zuwa makaranta ba, akwai mutane Fulani wanda suke a daji, akwai mutane wanda idan ka ce musu masu zo ga wata manhaja za a yi neman kuɗi, cewa za su yi 'yan damfara ne, ƙarya ne, ba za a yi ba. Amma da na zaɓi language mai kyau, na tsara bayanai na, na isarwa da al'umma, yanzu gashi nan duk satin duniya sai mun yaye mutane akan harkan stock. Kuma ku je ku duba statistics na stock investment, ko na stock market a Najeriya. Wallahi daga July zuwa yau stock market din Najeriya ta canja ne saboda effort din da muka yi putting. Na me yasa na bada wannan misalin? To debunk, to refute that wannan maganganun da ake yi na cewa wai 'yan arewa ba sa canji, shi sa ba ma a kawo mana canjin, ba gaskiya bane ba, ba gaskiya bane, hasada ce. Na sha cin karo da mutane su kira ni a waya, "Malam, muna san muna harkan mu na stock, ka zo ka shigo mana da ƙauyawa, ka zo ka shigo mana da kaza, wannan harka a boye ake yin ta." Irin mentalitin su Bill Gates, wato kar kowa ya samu alkhairi sai wasu 'yan tsirarin mutane. Wannan shine mentalitin su Bill Gates. To shine wasu mu suke kawo irin wannan mentalitin. To da haka jama'a, ni I disagree cewa dan arewa baya son canji. Abin da na believing shine ka zo wa da dan arewa ta yanda zai fahimce ka. Duk abin da ya taso na ci gaba a ƙasar nan, a zo a yi mana bayanin sa, wallahi za mu karɓa kuma za mu kuma we are ready. Wa'annan sauye-sauye da ake samu na economy a Najeriya, abin da ya shafi export da sauransu, mutanenmu are so much interested in export, amma ba san ya za su yi ba. About a month ago na shirya mutane, an kirawo expert, ya zo ya ba da lecture, ya yi workshop akan export na crops da animals. Mun fuskanci matsalolin da ake samu kuma da yadda za a yi avoiding wannan matsalolin.
Muna son irin waɗannan abubuwan. Idan an ji wani abin alkhairi ya taso, a zo social media a sanarwa da al'umma. Mu dai muna iya ƙoƙarin mu, Allah ya sani, amma muna son ku elites ɗin Arewa, manyan Arewa, ku ana ɗaukan magana ku da muhimmanci. Duk abin da kuka zo da shi, ku manya ne, an san ku, kuna da reputation, za a fi ɗaukan maganganun ku da muhimmanci fiye da tamu. Don haka ina kira ga duk wani mai kiran kansa elite da ma wanda baya kiran kansa elite, da 'yan boko da ma'aikata, tsofaffi da retirees, ku yi taking advantage na social media, ku yada mana alkhairi don 'yan Arewa su ci gaba. Kuma wannan abin is a win-win situation, because da yawan ku, wasun ku kun riga kun yi ritaya, kun fara manyanta. Wallahi ko da bidiyo kake yi minti 2, minti 3, minti 5, irin wannan wanda na yanzu kake dora shi akan YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, za ka ga cewa kana samun revenue. Idan baka sanya ake baka zo a koya maka. Kana samun revenue. Yanzu duk bidiyon da na posting ina samun revenue. So kun ga kenan na isar da sako da zai taimaki al'ummata, kuma at the same time ina samun kuɗaɗen shiga a dalilin bidiyo da nake yi. So kuma ku bi irin wannan tsarin, amma dai ku zo da cewa motive ɗinku, objective ɗinku shine ku creating awareness, ku yi campaign don Arewa ta ci gaba, don mutanen mu samu alkhairi. A daina barin mu a baya. Opportunities da yawa suna shigowa, ba ma samu saboda me? Ba a isar mana da saƙon yadda ya kamata. Ina fatan wannan saƙo ya je, kuma ina fatan duk wanda ya saurara zai aiwatar kamar yadda aka ba da shawara. Assalamu alaikum.
To, Allah ya saka da alkhairi, ya sa kuma wannan sako ya kai ga waɗanda aka yi saƙon domin su, ya ba su ikon aiki da shi. Allah ya farkar da 'yan arewacin Najeriya su dawo kishin kai, su gina yankin su, su kubatar da yankin su daga kaskancin da yake ciki. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.